إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Lahadi, daren 24 ga watan Sha'ban, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446 daidai, wanda ya daidai da 22 ga watan biyu shekara 2025. Eh, 23, daren 24 na 23 ne? To, 23 ga watan biyu kenan ko, shekara 2025. Wannan kuma shine kaset na 998 cikin jeragen karatuka da ake gabatarwa cikin wani littafin albarka, littafin Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadithi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana kuma jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce da Malam Albani assasa domin da awarsa, da fatan Allah da nufi Allah shige mana gaba ya samu kare lafiya, Allah ji kan malam. Kafin nan ga tambayoyi. Wannan ya ce, assalamu alaikum, matar da ta rasu ana binta azumin Ramadan, shin za a biya mata? Zance mafi ƙarfi daga cikin maganganun da malamai suka yi, ba za a biya mata ba. Mace ba ko namiji ne ake bi saboda rashin lafiya ya sa ya sha azumi, ko in ce wani dalili cikin dalilan da shari'a suka sa ya sha azumi, ba za a rama mashi ba. Amma ana rama mutum azumi in ya rasu, azumin da yake na alwashi, na bakance, to wannan kam za a biya masa. Mal Nasiruddin Albani ya tattake matsalar a cikin littafinsa Tamamul Minna fit ta'liqi ala fiqhi sunna. Wannan ce matar da ake binta azumin Ramadan har wani Ramadan ya zo, to yaya za ta yi? Shikenan, ta dai sakaci in dai ta samu dama. Ba mu san dai abin da ya hana ta rama ba har wani Ramadan din ya zo. Idan har ya zama babu wani abu, kaga ta yi sakaci. Shi kuma Allah ya ce fastabiqul khairat, ku yi gaggawa aikata alkhairi. Irin wani abu da suke wajibai ana so mutum ya maza yi su da a rayuwar shi ne. Ina fatan fahimci wannan abu. To amma abin da ake yaɗawa a cikin jama'a cewa sai duk aka kai azumi sai ta biya kafara abinci mutum ɗaya, sannan bayan sallah kuma ta rama, wannan babu dalili akan wannan magana. Inna ma dai abin da ake binta bashi shine ake binta bashi. Idan wannan Ramadan ɗin ya zo yanzu, Ramadan za ta ɗauki aniya ta azumi. Idan ya wuce kuma sai ta himma ta rama waɗanda suka gabata a kanta, amma babu wani kafara na wani ciyarwa ko wani tara a kanta. Tabi wannan ce wanda ya saki matarsa saki biyu sai ta aure, to idan ta fito ya aure ta, to menene gina biyu ne? Abin da ke fahimta tambayar, ma'ana matar da mijinta ya sake ta saki biyu ko ma ɗaya ne, sai ta fita ta je ta aure, aure sai ta fito ta dawo. Idan ya aure ta, igiya ne tsakanin su yanzu? Kun gane?
Igiya nuna tsakaninsu? Saura biyu ne idan saki ɗaya ne. Idan saki biyu ne, ɗayan nan da ta rage ita ce kawai ta rage masu tsakani. Allah sa kun fahimta. Wancan auren ta yi sai wanda zai rushe sauran sakin da tsakanta da shi ne idan ya zama sakin ya kai uku. To idan ta je ta yi aure wani waje ta dawo, sai a fara daga farko, sai ta fara da ɗaya, sai zama to igiya uku ta dawo yanzu wajen shi. Amma ta tafi gidan wani da sakin shi igiya guda biyu, ɗaya ta rage mata ko guda biyu, in ta dawo aka aure shi a wancan ginin ake. Ina fatan kun fahimci wannan abin. Allah shi kiyaye. To wannan kuma malam, ko akwai wani ibada na musamman a sunna a wannan watan Sha'ban? Ba wata ibada da ta wuce cewa manzon Allah ya sallallahu alaihi wasallam ke cewa an ce annabi yana yawan azumin wannan wata na Sha'ban, yana azumtarsa da yawa. Kuma hani ya zo ga cewa annabi ya ce idan watan Sha'ban ya raba kada ka sake yin azumi, sai dai ga mutumin da al'adar shi dama idan ya zama Sha'ban ya zo sai ka so ka yi azumi, za ka ringa yin azumi, ka yi, ka yi, ka yi, amma Sha'ban yana raba sai ka dakata. Amma ga mutumin da yau da kullun dama ɗabi'a shi ne na azumi, Alhamis Litinin, Alhamis Litinin, to ko da Sha'aban ya raba zai ci gaba da yi. Akwai wani dare ake ce Lailatul Nisfi min Sha'aban, wanda a sauran ƙasashen duniya ga cewa suna ba wannan Lailatul Nisfi min Sha'aban muhimmanci ƙwarai, har bukunkuna ake yi, wanda mu Allah taimake mu a nan Najeriya wannan biɗa ba ta zo ba. Malam Nasiruddin Albani ya tabbatar da wani hadisi da annabi ke cewa idan ya zama Lailatul Nisfi min Sha'aban ta zo 15 ga daren 15 ga watan Sha'aban ya kama, Allah na kallon bayinsa ya gafarta musu gaba ɗaya, sai mutumin da yake akwai wato tashahun, me za ce da Hausa, tsama kenan ko? Idan ya kawo kai musulmi tsakanin musulmi akwai tsama ba ga maciji, to ku sai a dakatar da ku daga wannan gafar da za a yi muku din. Kawai wani abu ne tabbata kenan. Amma wata ibada a wannan daren, kamar da Malam Uthaymin ya faɗa da sauran malamai cewa babu wata ibada aka shar'anta, hasali ma yin ibada ta musamman a Lailatul Nisfi min Sha'ban bid'a ce. Ina fatan fahimta. Sai dai ibada normal da ka saba, shafa'inka da wudurinka da kake da sauransu ka iya yi. Allah samu dace. Wani kuma ce, malam, shin nisabin sadaki yana da ƙaranci? Na je neman aure an ce sai na kawo 180,000 shine ƙaranci. To wannan abun galibin abun da muke rayuwa a cikin Najeriya, in banda malamanmu na sunna, Allah saka masa kai suka gyara, muna tafiya a mazhabin Malikiya ne. Mazhabin Malikiya su kuma a wajensu sadaki yana da ƙaranci, shine sai ya kai rubu'u dinar, 1 over 4 na dinar. Kuma na sha muku magana, dinar kuɗin da ake bugawa silalla daga zinare, kun fahimta? To sai ya kai rubu'u dinar. Akwai wanda suke canjin shi, akwai da wani da sauran dai wani lissafi wanda ina ci zama yanzu tun da ba su ba ma gane za a yi ba. To rubu dinar shine ake kiyasta yanzu dinare ɗaya nawa ke kamawa, to sai arba huɗu, shine sai a kiyasta shi da naira. Imam Malik yana gan cewa sai sadaki ya kai adadin wannan sannan ya halasta aure ya halasta. Ba kuma Malik ba hadisi gare shi ba, ba aya gare shi akai ba. Menene yasa haka? Wato kiyasi ne yayi, wanda kuma kiyasin malamai sun ce kuskure ne. Kiyasin dai shine farjin mace gaba ce a jikinta, haka sauran gaɓoɓi gaɓoɓi ne a jiki. To ɓarawon da zai saci kuɗin da ake iya sata a yanke wa mutum hannu, sai kuɗin sun kai adadin rubu'u dinar. Da ɓarawo zai buɗe a daka ya ɗauki ₦10,000 ko 20,000 a yanzu ko menene, suka ce ba za a yanke mai hannu saboda wannan adadin ba. Amma da ya buɗe a daka ya ɗauki kuɗi, ina ce muku a daka ne saboda sun kawo sharɗi sai in wajen da aka aje kuɗin ma killatacce ne tukuna. Amma sai ka zo nan bakin masallaci ka aje kuɗin ka tafi ka ce ka ji yawo ka dawo ka ba ka ɗauke ba, to ai ka wulaƙanta kuɗin ka ne nan wajen. Ina fatan fahimci wannan abin. To shi kaga in ya karbu dina za a cire mutum hannu. To.
To shine sai malam ke cewa to tun da rubu dinar shine mafi ƙarshen abu da ke iya cire gaban mutum, to da haka ba za a taki mace ba da kuɗin da bai kai rubu dinar ba. In kuma ba aya bace ba hadisi ba, kiyasin cire hannu da ita girka ba shine wanda suka ce ai kiyasi ne fasidi. Shi wancan hannu fa ana raba, splitting ake raba gaba ɗaya. Har malaman zamani aka zo ana tattauna matsala, yanzu kimiyya ta zo, za a iya cire hannun a raba kuma za a mai da shi ya ci gaba da aiki. Ya halasta a mai da shi? Ina fatan fahimta. Eh, ina malaman fiqihu, ya halasta ko bai halasta ba? Duk mun zuru da ido. Ya halasta ko? Aha, dokta ce bai halasta ba. Kai ma ka riga ya halasta ko? Bai halasta ba malam. Me yasa? Yawwa, zai zama akwai wulaƙanta da dokoki da wasa da dokokin na Allah Maɗaukakin sarki. Ai makasudin dama shine a bar mai alama da za a gani, a hana shi kuma intifa'i da wannan gabar, ba yankewa ne makasudin ba kawai. Da a ce makasudin shine yankewan kawai shi kenan, to amma makasudin tsoratarwa ne. In ya wuce zai aure shi a ce ƴar ɓarawo ce, ba ko hannun shi ɗaya ba ne. Ina fatan fahimta. Da ya wuce dangi suna jin haushin shi, wasu abubuwa da su hana gobe wani yayi wannan karambanin, amma an mai da hannu aka ga ba komai. To kaga shi ko gaban mace ai ba cirewa ake ba, a ci arba ta da shi gaba ɗaya. Don haka wannan kiyasi za ku daɗe ana fafatawa, saboda karatun alƙalanmu na Najeriya da wani suna tafiya akan mazhabin Malikiya ne. To mazhabin Malikiya kun ji kuma abin da ke, kun kuma ji dalilinsu. Amma a hir ka zagi Imam Malik ko ka aibata shi, domin malami ne da ya kai ga ya faɗa a bisa nazari, an san tsoron Allahn shi da taka tsantsan shi da isan iliminsa. Ina fatan fahimci wannan abu. Amma abin da ya tabbata daga manzan Allah shine babu iyaka a yawa ko kuma a ƙaranci. Ba da abin da manzan Allah bai sadaki da shi ba. Ya yi sadaki har da karantarwa ma. Je karantar da ita abin da kake da shi na Ƙur'ani shine sadaki. An yi sadaki da baƙin zobe, zobe wannan dai. An yi sadaki da menene duka. An yi sadaki har da musulunci ma. Kan musulunci shine sadakin, kuma auren yayi. Ina fatan fahimci wani abu. So duka wannan abin da suka ce shine bahi da karanci gaskiya. Duk abin da mace da iya ƴan uwanta suka yi da a matsayin sadaki, to sunan shi sadaki. In ta ce yanzu waya take so iPhone ta naira miliyan 4.5 ɗin nan, Malam Jibrin kun yi ciniki kenan. Sadaki ne, ina fatan fahimta. Amma in ta ce ita abin ke so kawai da kayan kashi ɗin nan, ita ce ita ce waya sadakinta, ya halarsa ta 20,000 ko? Ina fatan fahimta, yes. In ta ce Sahih Bukhari zaka so mata, shi kenan. In ta ce atamfa wax, duk abin da aka daida shi wani abu mai value, su ne sadaki. Sadaki aure kuma yayi. Mun je ɗaura aure wani lokacin can, haka aka yi wani ɗauko nan ta jatija, an zo za a ɗaura aure fa, an yanke sadaki 100,000 an bayar. Sai wani faƙihin ya ce a'a, bai kai rubu dinar ba. Dole aka dawo. To kai ango ya zo biya kuɗi, ya za a kenan? Dole aka dawo nan aka ciccika, aka ciccika, aka abin nan din. Ni ko matsa musu da su saboda ma ba za a gane ba, tunda waɗannan malaman su ne malaman su. Ina fata kun fahimta. Allah dai samu dace. Kuma kamar kullum abin da muke kira, wataƙila shi wani ya ga kuɗin sun ɗan mai yawa ne. Matasa, ku tashi ku nemi kuɗi ne kawai, ku dage. Mu shawara muke bayarwa kenan. In an sama 200,000 ka miƙa, in 250, 300 aka sama ka miƙa, saboda ka tashi ka nema, ko kuma ka sa a sa lokaci za ka biya. In ka samo 50,000 ka miƙa masa saura 150,000. In ka samo 20,000 miƙa masu har ka cika, ko ba haka ba? Abin da muke cewa kenan, bai kamata kana buƙatar aure. Wani ya taɓa yin irin wannan tambaya, wai me wace addu'a zai ce? Ai ba addu'a ake ba neman aure. Ina fatan fahimta. Kawai tashi za ka je kawai ka fafata ka nema. Har yanzu akwai hanyoyi. Allah ji kan Malam Arba'in da Rahama ya ce har yanzu hanyoyin samun kuɗi sun yawa, sun yawa, amma mutanen ne ba su yadda su bi hanya a neman samun kuɗin ba. Shine ba a yadda ba. Akwai zaɓi wajen irin kuɗin da mutane ke so. Ne yanzu in na digiri, to akwai irin yadda ne designing ya kamata in zama a wajen neman kuɗi. Mai design ɗin bici shine in samu NNPC, Ko in sami LNG, ko in samu me kuɗin nan ma CBN, ko kuma wani dai wata hukuma mai zaɓi albashi mai yawa. Ya ce ai to kaga wani ai kawo kanka mugunta ne. Ina fata in aiki ne sana'a da kafinta ne sai ga ya fi ƙarfin ya tsaya na kafinta. To wannan duk shi ke haifar da matsala malam. Na'am. Amin ayyaku.
Yanzu akwai wani abin da aka kullo da shi.
Na'am.
Bayan sadakin ne, irin kayayyaki da ake na akwati da wasu suturori wanda ake da shi sama 300,000 ko 500,000.
Ai ma sun fi.
Sa'an nan sai mai auren da ya sai ce to madadin wannan kayan ne a je a yi mata shimfiɗa, gado da kujeru da abubuwan da ake a madadin wannan kayan ne.
Na'am. Na'am.
To in ya yi hakan ne wani sanadi ya zo suka rabu, zai iya karɓe wannan abin ɗin ko dai tunda dama ya riga ya ba da sadaki?
To shi al'amarin aure akwai abin da shari'a ta sani shine aure kawai. Akwai kuma abin da ya zama al'ada ne. Da haka mu a rayuwar aure shari'a ne kuma al'ada ne. To abin da shari'a ta zama da shi wajibi shine wajibi kawai. Abin da ba wajibi ba wajibi ba ne. Misali abin da aka sani shine wannan sadakin. Yanzu ya biya ta sadaki, to ya biya abin da ke kan shi dole dole. In aka ɗaura ya ce shi ba zai akwati ba ko atamfa ba zai ba, ba abin da zai yi shi abin da sadaki kenan. In ya kafe bai halarsa wani zarge shi ba, bai halarsa wani ya ce eh bai kyauta ba, ya san dai ana kaza. Za al'ada ce ba dole ba ce ta al'ada. Ina fatan fahimci wannan abin. Yawwa. Amma sai ya ce ya yarda zai wani al'ada, su kuma suka ce a taɓa sai an al'ada. Kun fahimta? Sai ya zo kuma al'adan wannan kayan ɗaki da ake ne sai aka ce to yanzu madadin akwatuna da zai mata ya zo ya mata gado da katifa da kujerun ɗaki. Ina jin haka ke nufi ko? Shine a madadin wannan akwatuna da zai mata. Eh, to sai ya ɗauka ya mata wannan gado da katifa da sauransu a madadin wannan, ya yadda kenan. To wannan ka da aka yi nawaye nashi ne ko nata? Nata ne, ko ba haka ba? Da haka yanzu da rabuwa ta zo nawaye nata ne. Ina fatan fahimta. Ba zai ce zan saba kuma musamman ya kusance ta. Da bai kusance ta ba ne yana dama kilimin duk abin da ya kashe gaba ɗaya. Ina fatan fahimci wani abu. Allah shi kiyaye. Wallahi jama'a sai an watsi al'adun nan fa ya kamata a gane yanzu ba za su yi ba. Kuma na gama abin sai ƙara ƙarfi suke, har da fati fati da ake ɗin nan da wai da sunan wasu abu walima walima ɗin nan. Abin nan fa yana tsananta fa. Ku sa sadakin nan 50,000, 20,000, 30,000. Ina fatan fahimta. In atamfa uku huɗu biyar ya samu ya kawo ta ɗinka ta ci biki. Shi kuma uba da uwa kasu ce sai sun matsa kan sun yi bashi an yi wane ne. In katifa ce aka samu a kawo ta, in babu ma shikenan a bashi matar shi shikenan. Auren fa yayi. Duk mai surutu ya kashe surutu fa, ba abin da zai canza. Al'ada ce yanzu mutane al'ada ma sun bugan kimata akan komai. Dan me za ka aurar da ya ko za ki aurar da ya sai kin hawan jini ko sai ka hawan jini, sai ka yi bara, sai ka je gidan alhaji wane ɗan siyasa wane kana ta roƙon abu kaza. Wa ya sa ka wannan abun? Yau ka ba mutum ya in ya zo ko tambaye shi mata ka zo nema, eh ita kawai zan baka fa, babu komai zan baka, ba zan kawo maka ballantana har da gara har da talabijin. In uba na da hali ya shi wani abun duk babu komai. Amma abin da muke challenge shine taklif, kallafawa kai matsaloli. Mutum ce sai yayi kaza, sai an yi kaza. Wata yarinya ma sai an mata ciki sakamakon ɗage-ɗagen rana na sai an samo wancan tarkacen an kawo. An sa rana wata uku, wata uku ta wuce bai samu ba, a ɗaga wata uku, wata uku ta bai same ba, shi kuma suna ta ƙara shakuwa, kuma ya biya sadaki ana ganin akan matar ce ma. Na fata kun fahimci wannan abun ba daidai ba ne gaskiya. Allah sa mu dace. Masu kwasa kashi ne halan. To, na'am. Na'am.
Saboda cewa asara a nan shine rashin shugabancin da za su samu bayan manzon Allah.
Asara shine san kai.
Na san kai. Ni tambaya na a nan shine kuma ai bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa sahabban shi ne suka jagoranci musulmi, kuma su suka nannaɗa.
Sallam eh. Kwamandoji da sauransu in.
Yanzu a nan an tauye ansar ne ko ba su cancanta ba ne kuma ya?
To, wallah alamu, abinda malamai suka kawo, sun kawo wasu abubuwa da yawa akan haka din. Mai yiwuwa ya faɗa akan abin da su iya gani ne kawai. Satalaqadu min ba'di athara shine kana ganin ya kamata a ce kaza. Misali, da aka zo wajen zaɓen khalifa din ma, ai kaga sun kafa hujjoji wanda suna ganin su suka fi cancanta zama khalifofi. Daga cikin hujjojin shine garin garinsu ne, sannan kuma su ne adadi mafi yawa a gari, da haka za a bi zaɓarsu. Kun fahimci wannan abun? To amma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai kuma an sa muhajir suka kawo shaida kuma, to ai Annabi ya ce ba ku ne za ku yi ba. Ina fatan fahimta. To kaga a bisa dalilin suka kawo tana suna ganin su ne suka cancanta, amma bisa hakika Annabi ya sa hannu ne akan mene cewa ba su kamata su yi wannan abin nan ba. Me Annabi ya abbara da abin da za su iya fahimta ne. Ina fata ka fahimci wannan abin. To Allah sa mu dace. Na'am. To malam ce babu manaqib Zaid bin Thabit radiyallahu anhu. Wannan babun zai bayanin kan darajoji na Zaid ibn Thabit, Allah ƙara masa yarda. Shi wannan zai suka ce ai Ibnu Dhahhak ibnu Zaid ibn Lawzan min Bani Malik bin Najjar, katibul wahyi wa ahad fuqaha sahaba, mata sanata 45. Wannan mutumi Zaidu ibn Thabit a ɗan Banu Najjar ne, ma'ana yana dangantaka ta kawunnai da mahaifin manzan da manzan Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Aka ce katibul wahayi, yana cikin waɗanda suke rubuta manzan Allah wahayi, in Allah saukar da aya zo su rubuta. Kuma wa ahadu fuqaha sahaba, ɗaya daga cikin sahabbai masu fiqihu, malaman sahabbai masu fiqihu. Wato dukkan sahabbai masu manzan Allah suna da ilimi, amma ko da sun yi fice wajen ba da fatawoyi a addini. In kana bin fatawoyi kana karanta ga an ce fatawar Zaidu ta dace da ta Aliyu ta da kaza kaza. Kun fahimci wannan abun ko? An ce ya mutu shekara ta 45 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Malam ce qala haddathani Muhammad ibn Bashar. Kuma wannan mutum malam bai kawo shi nan ba, yana ga cin farar shi sanda za a haɗa Qur'ani shi ne jagoranci mene tattara Alƙur'ani, Zaid bin Thabit ba. A zamanin Abubakar shi ya jagoranci tattalawa. In za ku tuna kissar bayan yaƙin Yamama, sai na Umar ya ce wa Abubakar cewa lalle a haɗa Ƙur'ani waje ɗaya, saboda a yaƙin Yamama alarmomi da yawa sun mutu. Yaƙin Yamama shine yaƙin da aka yi da Musailamatul Kazzab. Za ku yi tunawa ko? Yaƙin Yamama sunan gari ne Yamama ɗin. Su ƙabila su ne Banu Hanifa, ƙabila su ba su Musailama ɗin, ƙabila Banu Hanifa su kansu Yamama. To yaƙin da aka yi an kashe sahabbai mahaddata Ƙur'ani da yawa. Da haka Umar sai ga cewa to ai compiling Ƙur'ani a haɗa waje ɗaya a aji, don kar wani alaramar da shi kaɗai ke da wata sura ta zo ta ɓace ba a sani ba. Abubakar ya ce sam ba zai wannan abun ba, Annabi bai haɗa ba, shi zai haɗa da kaza kaza. Umar ya dage da safe da rana yana ƙara yana ƙware convincing ɗin wane sai na Abubakar. To sai daga baya dai sai hankalin shi ya natsa akan haka, ya tara manyan sahabbai cewa ga abin da Umar ya kawo shawara fa, ya kuke gani? Suka ce ai wallahi alkhairi ne wannan abun. Mu wani ma ce ni ma na tunanin haka, wani ce aka ce to wa za a sa ya jagoranci wannan aikin? Aka yi team. Kun ga da ake a rayuwa har yanzu, mu ne musulmi yanzu muke wasu abubuwa barkatai, amma salaf ɗin ba haka suke ba. Nan da nan aka yi forming mene team na waɗanda za su mene za su tattara Ƙur'ani, amma sai aka sa musu head shine Zaidu ibn Thabit. Abubakar aka ce, Abubakar ce Umar wa za a sa? Ce a sa Zaidu saboda matashi ne mai hankali, mai basira, mai natsuwa, kuma ya halarci Bita alqur'ani na ƙarshe da aka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. In ba kuma ta manzan Allah duk Ramadan annan mala'ika ke zo su bita karatu. A wannan shekarar so biyu aka yi, kuma yana nan da aka yi, da aka ce shi zai sa ya jagoranta. Shi ma da aka kaya mai cewa shi zai wani abu, ya ce wallahi gara a ɗora mai dutsen Uhud ya fi mai sauƙi. Amma ya ga ba zai yi masu gidan shi sun ci aiki ba zai yi ba. Ina fatan fahimci wannan abu. Dole haka ɗauki mas'uliya, ba bacci dare ba dare ba rana aiki yake, ya je nan, ya je nan, ya je nan. Watan za mu karanta, za mu yi karatu akan yadda aka Qur'ani, saboda wannan wawaye yan bid'a cewa suke wai daga cin bid'a akwai haɗa Qur'ani, saboda wawaye ne, ba san me ake cewa bid'a ba. Wato su dai duk wani abu sai sun justify ɗin bid'a su daidai, ko sai ta zama daidai. Shi yasa duk wani kafirci ma sai su ce ai kaza ma, saboda wai su tabbatar da kafircin su. Ina fata ku fahimci wannan abu. Wannan ba bid'a ba ne, ijma'in sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ba wani sahabi kwara ɗaya da aka yi kaito ya ce wannan haɗa Qur'ani ba daidai ba ne. Dukkan sun ittifaki cewa wannan alkhairi ne. Ahlul hal wal aqd sun ittifaki cewa haka alkhairi ne. Becin dama akwai isharar Qur'ani da Allah ke cewa tilka ayatul kitabi, alif lam zalikal kitabu, cewa dama zai zama littafi gaba ɗaya. Ina fata kun fahimci wannan abu. Allah dai ya samu dace. To haka na har zamanin Usman dai shi ya ci gaba da jagorantar wannan abin. Saboda haka gaskiya daga cikin manƙiba ta Zaidu bin Sabit, to da Imam Bukhari ya kawo wannan kissa din da zai zama da fa'ida ƙwarai da gaske. Jama'a kun fahimci abin? Mewa kuma yana kawo abin da zama marfu'i ne daga manzon Allah kawai. Amma wannan abin da ba ƙaramin aiki sosai ba. Allah saka mai da alkhairi. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا يحيى قال حدثنا شعبة عن قتادة عن أنس رضي الله عنه جمع القرآن على عهد النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم أربعة كلهم من الأنصار، أبي ومعاذ بن جبل وأبو زيد وزيد بن ثابت. قلت لأنس: من أبو زيد؟ قال: أحد عمومتي. Malik ce Muhammad ɗan Bashar ya bashi hadisi daga Yahya, daga Shu'ba, daga Qatada, daga Anas ɗan Malik, Allah ƙara masa yadda. Yace jama'al Qur'ana ala ahadin Nabi sallallahu alaihi wasallam arba'atun. Mutum huɗu ne suka haddace Qur'ani a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine ma'anar jama'a, ai hafiza wastadhharahu. Ma'ana mutum huɗu ne suka haddace Qur'ani a zamanin manzon Allah. Kulluhum min al-ansar, dukkan su Ansarawa ne guda hudun. Na farko Ubayyu, shine Ubayyu bin Ka'ab, wa Mu'adh bin Jabal, wa Abu Zaid da Abu Zaid, wa Zaid bin Thabit da Zaid bin Thabit. Qultu li Anas, sai na ce wa malam Anas, man Abu Zaid, wane ne Abu Zaid? Qala: ahadu umumati, ɗaya daga cikin baffofina ne. Umum am shine wane? Baffa kenan. A ammam sai zama mene? Baffofi. To jin sai umumati shine baffofina, ma'ana ɗaya daga cikin baffofina, wato dangin mahaifina. Jama'a kun gane wannan karatun ko? Allah sa mu dace. Yanzu wannan mankiba ce na kasancewar shi ya haddace Qur'ani sun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Sai dai akwai iskali guda ɗaya. Mun sani cewa in kana kan littattafai da suke bayanin ulumul Qur'an, za ka cewa ai daga cikin wanda suka haddace Qur'ani zamanin manzon Allah akwai Abubakar, akwai Umar, akwai Uthman, akwai Sabla da da sauransu suna nan dai. Wannan bai kore wannan hadda na wannan sabai na manzon Allah ba sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Amma shi dai ya faɗo su abubuwa da ya sani ne kawai a nan wajen. Allah samu dace. Mala ce babu manaqib Abi Talha radiyallahu anhu. Wannan zai bayanin manqiba na Abu Talha, Allah ƙara masa yarda. Shi kuma Abu Talha aka ce huwa Zaid bin Sahal ibn Aswad ibn Haram al-Ansari al-Khazraji an-Najjari, shi ma kabila Banu Najjar ne. Huwa zawju Ummu Sulaim, shine dai mahaifin mijin Ummu Sulaim, walidatu Anas, mahaifiyar Anas mai roto wannan hadisan. Wa qad taqaddama bayanu wafatihi wa tarihuha fil jihadi, ya gabata bayanin rasuwarsa da kuma tarihinta a can jihadi, kitabul jihadi. Maliki qala haddathana Abu Ma'mar qala haddathana Abdul Warith qala haddathana Abdul Aziz an Anas radiyallahu anhu qala لما كان يوم أحد انهزم الناس عن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وأبو طلحة بين يدي النبي صلى الله عليه وعلى وسلم مجوب به عليه بجحفة له. وكان أبو طلحة رجلا راميا شديد القد يكسر يومئذ قوسين أو ثلاثا، وكان الرجل يمر معه جعبة من النبل فيقول: انثرها لأبي طلحة. فأشرف النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم ينظر إلى القوم، فيقول أبو طلحة: يا نبي الله، بأبي أنت وأمي، لا تشرف، يصيبك سهم من سهام القوم، نحري دون نحرك. ولقد رأيت عائشة بنت أبي بكر وأم سليم وإنهما لمشمرتان، أرى خدم سوقهما تنقذان القرب على متونهما تفرغانه في أفواه القوم، ثم ترجعان فتملآن، ثم تجيئان فتفرغانه في أفواه القوم. ولقد وقع السيف من يد أبي طلحة إما مرتين وإما ثلاثا. Imam Bukhari ce Ma'amar, Abu Ma'mar ba shi hadisi daga Abu Warith, daga Abdul Aziz, daga Anas dan Malik, Allah kara masa yadda, yace lamma kana yawm Uhud, lokacin da ranar Uhud ta zo. Ina fatan fahimta. Lamma kana yawm Uhud ay lamma jaa yawmul Uhud, yawm Uhud kenan ko? Domin kana da ka sani a cikin nahwu tarfa'ul mubtada wa tansibul khabara ko? To akwai wanda ba haka take ba. Ita ce ake cewa kana tamma. Kana tamma ita ba ta fa'ili kawai take nema, wadda ma'anarta shine sara ko ja'a. Ina fatan fahimta. To ita ce irin wannan ɗin. In ka zo ka ce lamma kana yawmu uhudin in hazama annasu annabi sallallahu, shine lokacin da ran Uhud ta zo, mutane sai suka watse suka bar manzon Allah. Asalin hazima shine yaƙi karyewa mutum. Ana fafata yaƙi sai kaga alamar kai za a cinsa ko a ci nasara akan mutum, ana cewa shi mene? Alhazima. Shine abin da Allah ke faɗa cikin Qur'ani: fa hazamuhum bi idnillahi wa qatala Daudu Jaluta atallahu hikmata mulka wal hikmata Allah mimma yasha ko? Yawwa, fan hazamu. To alhazima shine rugujewar yaƙi. To yaƙin Uhud ne. A yaƙin Uhud kuma in ba ku manta ba, farko musulmi sun ci nasara, daga baya kuma mene? Nasara ta juya a kansu. Shine in hazaman nasu annabi, mutane sun watse daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun ruguje, yaƙi ya faɗin musu, saboda an ji an ce masa ai manzon Allah ma ya mutu. Wasu kawai sai suka ranga yadda takobin suna gudu kawai, ai an ce annabi ma ya mutu. To kun ga daga cikin Malam Adnan, daga cikin abin da sa watakila ya zama khilafa ta zama a cikin muhajirai da yawa, an muhajirai ba su iya gudu akan wannan abin ba, su ne ke jawo mutane cewa in manzon Allah ku zo ku mutu akan abin da ya rasu mana. Saboda akwai wani abu shine waɗanda suka sha ta taɓur zatin asalin abu yana da wahala ga sun sauka akan wannan abin. Ina fatan fahimta. Amma kaga yan haye wani lokacin sai a hankali, wallahi yan haye wani lokacin sai a hankali. Idan zamani ya yi tsawo ya tsawo, haka abin yake juya zama. Duk wata tafiya kalwa wanda suke rufa ta wanda suka shigo daga baya ne. Idan aka samu wasu suka kafa da'awar, suka tafa tafiyar ko da'awar, ba masu wayo ba ne, ba masu tsantseni ba ne, shikenan zai sauƙi a juya abin shikenan kawai. Wannan zuwa ya zo muku da labari da daɗin baki da nuna salaha kawai sai ku bi shi ko da ku amince mashi. Kafin kai haka ko ya san ya shiga nan, ya shiga nan, ya rusa ku gaba ɗaya. Haka ne ko ba haka ba? Shi sa mu a Darul Hadith, idan har mun kiyaye wannan abin da malai kafa cewa daro ta 'yan daro ce, ko shara shara dai ita ce a bar banza ko ya ce to sai ɗan daru, shara sai ɗan daru, wanke-wanke sai ɗan daru, ballantana mene kuma, ballantana shugabanci ko kuma majalisi. Yanzu yawa ko mutane suke so a ba su dama su zauna a wannan kujerar, sai mu ce a'a, ita wannan kujerar ta Darul Hadith ce, sai ɗan daru. Yawa kai ɗan daru ne a ɗan daru, ai kai karatu digirin ka kaza, to ai na wasu ne karatun digirin na waje ne, to ka je can inda kai sai kai karatun a can wajen, amma nan sai ɗan Darul Hadis. Ina fatan fahimci wannan abin. Komai ilimin ka sai dai ka zo ka zama ɗaliban 'yan daru, su gurza ka ga cewa ka fahimta ka iya tukuna.
Ko da ka fi su sai dai su ne dai yan daru ɗin kawai su za su yi wannan abin. Ina fata an fahimci wannan abu. Malam ya ce kamar gidan soja ne, gidan soja ka ko mahauci sai wane? Sai soja. Ina fatan fahimci wannan abu. Wallahi da yawa arusa da awoi da mutane da malamai da yawa da irin wannan abun. Malami zai tashi ca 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 ana gashi da abun kirki, sai su zo su makale mashi a kutso, a manne mashi, a manne mashi, kafin ya farga kawai gaba an dabata ɗin tunanin shi ma ba ma zai san da ya canza ba. Sai dai ga yana faɗa da ɗaliban shi, yana faɗa da mutanen shi, ana cewa an canza shi, kuma yana cewa ɗalibai ba su da ladabi, ba su da gaskiya, ba su da kaza, ba da kaza, ba da kaza. Ina fatan fahimci wannan abin. Tafiyar Izala duk me ya faru? Ba su ne wani yan bana iya da suka shigo ba? Yan bana suka zo, ai shi wasu ma ba a taɓa koransu a gidansu ba. Wani ba taɓa rufe mai rumfar kasuwa ba, ko kuma a mai duka, ko ya je wa'azi dutse fasa mai kai, ko mai wuce ta goshin shi. Wallahi wani bai san da wannan abubuwan ba. Da haka yanzu sai ka ga sai ga an dawo ana cewa to wai me yasa aka raba masallaci da yan ɗariƙa ma? Wai malamin Izala ke wannan tambayar. To kaga bai san inda aka dosa ba kenan, bai san inda aka taso ba. Wai to me yasa ma ake zafi akan wannan abubuwa din? To ya ba za a zafi ga wani ya ce shi ma Allah ne? Ko manyan ku sun yi shiru? Eh, ba kwa ganin makabala da aka je da dan anti na Nasarawa ne ko? An je makabala da shi, ya ce muna ta ga muku dama akwai masu ɗaure mai gindi, dukkan waɗannan manyan shi da kake irin aƙidar su ɗaya ɗan antifa. Allah ji kan Malam Albani ya sha wannan magana cikin Fathul Hamawiyyatul Kubra, ya ce da aƙidar su ɗaya amma suna tasattu ne, suna wayau. Zai ce ai eh to wannan ba a sa su ba, ko kuma an samu wani wayan sai ce to ai waɗannan asrar ne ba a bayyanar da su. Gashi ya tona asiri, ya ce akwai shugabanninsa wanda su ke sa shi ko su hana shi. Kaga da ɓoye take ta bayyana su wai su shugabannin to suna na rijalul gaibi. Ina fata kun fahimci wannan abu. Amma duk da ka Allah saka su Malam Anas da Ahmad, Malam Ahmad Zinatul Fata da dai kaki su da sauran suka je, da Malam Bashir Argungu duk ban ga ya je ba. Allah saka masa alkhairi, sun sauke nauyi. Ina fatan fahimta. Sun tona mai asiri tunda ya ce bai san da zuwansu ba. Kaga kuma Allah ba jahili ba ne, shi yana shi jahili ne tunda bai san da zuwansu ba. Shi ko Allah ai ba wani abu zaka ne bai sani ba, ko ba haka ba? Kuma ya ce ba shi da lafiya. To kaga Allah na rashin lafiya ne? Kuma ya ce yana tsoron kada ya bar garinsu a wai. To Allah na tsoron wani ne? Ga series na questions nan da yawa wanda kuma duk mai hankali ya san wannan shirme ne kawai ke ba addini yake ba. Na?
Sai an ce magana sannan.
Yi maganar mene?
Sai manyan shi sun ce.
Yau to kaga maganar ma akwai masu sashi, shi kuma Allah akwai wanda suke sashi ne? Allah da shi kyauta. So duk wata tafiya malam tana buƙatar masu yinta su kasa su tsare su san da suwa suke mu'amala. Yawwa. Allah samu dace. To yake cewa in hazama annasu annabi sallallahu alaihi wasallam, mutane sun watse. Wa Abu Talha ta bai daidai nabi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma Abu Talha a lokacin yana gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a an sha wuya fa a ranar nan. Ya ranar Uhud ba? Wallahi an sha wuya. Sojoji ne ta gaba ta baya, ku aka sa tsakiya da masu harbi da bindiga da masu kwari da baka da dawaki da waye kawai. Ta ko ina duka kuke ji malam. Da haka wasu duk su rude har manzon Allah sai aka fasa mai kai a wannan rana din. Kun fahimta? Mujawwabun bihi alaihi bi jahafatin lahu, yana kariya ga manzon Allah, shine mujawwabun ayyad fau annabi bi jawba. Jawba ita ce turas, wato kaman silke ko kuma wani abun kariya haka. Bi jawfatin da wata abin nan garkuwa tashi, in an kawo sara ya ba manzon Allah kariya, in an harbo ya kare manzon Allah da wannan abin nan, yana kakkare manzon Allah. Sai ce wa kana Abu Talha rajulan ramiyan, Abu Talha mutum ne da ya kware da harbi. Mun yi sharhin wannan hadisi a Kitabul Jihad, amma ba shi muke ba, amma dai ku koma ku saurar sharhi din. Wani ya nuna cewa musulmi suna buƙatar su ƙware da abaiban kare kai a rayuwa.
Harbi a wancan lokacin abu ne na gwaninta na kare kai a rayuwa. Musulmi ya kamata ce sun kware da harbe-harbe. To yanzu abin ya wuce nan. Musulmi suna buƙatar su kware ne akan abin da shafi ilimi na technology, abin da shafi kwamfuta, ICT, AI. AI na ke ko AI menene? AI ɗin nan musulmi zama sun kware, don baka gane ba yanzu wallahi za a rikita maka duniya da wannan abin gaba ɗaya, a canza duniya, a canza abin nan. To musulmi suna buƙatar su ƙware da wani abin, sannan su ƙware da saniya harkar tattalin arziki. Duk wani abu da ke kawo izza yana fa kanmu mu musulmi ga mu rungume shi mun iya fa. Dan magabatanmu da muke karanta ba fa labari ake gaya mana ba kawai. Aka ce kana shadidin rami, ya kasance ya wato ramiyan mutum ne da ya ƙware da harbi. Shadidal ko shadidal qaddi, wanda yana da tsanani. Qad shine tsarkiya. Eh, kun san tsarkiya ta baka, baka da ake kwari kwari ɗin nan ko fatar da ake haɗawa ɗin nan, to shine qad, mai tana da ƙarfi. Ishara kan mene? Harbin shi yana da ƙarfi, yana da gudu. Ina fatan fahimci wani abin. Sai ce yaksiru yawma idin qausaini aw thalathan. A ran nan saboda harbi da Abu Talha yake yi, ya karya baka guda biyu ko guda uku. Yana sawa yana harba, yana sa harba, sai da baka ta kare aka miƙo mai wata, ya ci gaba, ta kare aka miƙo har guda uku. Sai ce wa kana rajul yamurru ma'ahu alju'ba minan nabli, ya kasance mutum yakan wuce Abu Talha ko wuce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ma'ahu alju'batu minan nabli, a tare da shi akwai abin nan kuri. An san kuri, shi kuma kuri ba shine gidan da ake sa kibiyoyi ba, yau shine ja'uba din. To mutum zai wuce da bayan shi da wannan kuri din daga kibiyoyi minan nabli, akwai kibiyoyi a ciki. Wataƙila ya karci a gudan, ce kai dawo ba Abu Talha. Mutum sai ya zaɓe. To annabi ya ce ba sai ya saɓe, sai mika Abu Talha. Shi kuma na ya dage yana kare manzo Allah. Da ya ga wani kaza kaza zai wajen manzo Allah, cau ya sallame shi. Da ya ga wani zai karau, cau ya sallami wancan. Abu Talha kenan. Kai tudda ta kai ta kai ta kare fa, duk sun kare. Wani ya daga takobi zai sari manzo Allah, sai ba da hannun shi. Aka datse wasu ƴan yatsun suka fita guda biyu a hannun shi. Hannun ya zama ya tsinke, jijiya ta tsinke, ya zama shallal. Wannan su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah samu dace. To sai kulu, sai annabi ya ce da shi unsurha li Abi Talha, baje ta wajen Abu Talha, ba da wannan kiban naka ga Abu Talha. Fa ashrafa annabi sallallahu alaihi wasallam. Ana wannan yaƙin ne dai ana haka, sai manzon Allah ya leko. Al-ishraf, ya fito da kanshi leko ya ga yaya yanayin atmosphere na yaƙin tukuna, ya za a sake tsara lamarin tukuna. Yanzur il qaum, yana duban mu jama'a. Fa yaqulu Abu Talha, sai Abu Talha ya ce manzon Allah, ya nabi la manzon Allah, bi abi anta ummi, na baka fansa uwata da ubana. La tushrif, ka daina leƙowa, ka daina fitowa, yusibuka samu min sahmin qaumi, kada wani kibiya daga cikin kibau na waɗannan kafaran ya same ka in kana leƙowa. Nahari duna naharika, na ba da kaina a wajen kare ka, wuya na na wuyanka, sai dai in ban da rai. Ina fatan fahimta. Abu da yake cewa, an suke cewa wala qad ra'aytu Aisha binta Abi Bakr wa Umma Sulaimi, na ga Aisha yar Abubakar matan manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam, wa Umma Sulaimi, na ga Ummu Sulaim ita matar Abu Talha din kenan. Wa innahuma lamushammiratani, a lokacin sun zage dantse. Tashammur shine shiryawa da kintsa ga mutum irin in zaka ɗauki kaya ba kakan yi haka ba, to shi ake tashammur. Mushammiratani sun zage dantse, sun janye ma tufafinsu, ma'ana sun to suka sani yadda suke an dai rage tafiya yadda in suna gudu zanin su ko hijabin su ba zai sa su faɗi ba. Sai ce ara khadama suqihima, tun ara khadama, ina ganin khadam jamna khadama wa abin nan, abin da mata ke sa a abin nan can da suke sawa na ado a kafa, munduwa, yawwa munduwa, ina ganin mundayensu a kafarsu, min suƙi ma daga ƙaurinsu da Aisha da abin nan a lokacin aiki aiki kenan. Wasu ka ce abin da yasa a lokacin ayatul hijab ta sauka ba ne.
To ni kuma nakan ce ko da ayatul hijabi ta sauka, yaƙi ko wani abu ne daban. Ina fatan fahimta. Yaƙi yanzu ana wani situation ne mala. Allah ji kamar Albani ce in baka yi bata wuta ba sai ka tsinci kanka wani zaka ba kanka fatawa. Yanzu ana yaƙi mala, ina ake wannan magana? Nawa kuma ji abu ko? To kaga yadda matan sahabbai suke da kuma jarumta. Eh, wannan noma jarumtar su aka ce tun qizanil karaba ala mutunihima, suna ɗebo duwar watsu akan bayansu, suna da jakunkuna da suke ɗiba su ɗiba su zuba duwar watsu, sai a ɗauro a baya a rugo da a guje. Tun da ba mahaukaci ba wanda sari mace ana yaƙi, sai bai hudi shi zai sami yara da mata ya jefa masu bam, shi ne iya wannan. Amma a musulunci ba a haka. Kun ga hatta yaƙin da aka yi ɗin nan na Falasɗina da Yahudawa yana ga cin abin da ya sa musulmi mutane suka musulunta a duniya, kuma ana ta musulunta saboda mugun rashin imani na Yahudi da yake nunawa. Kun fahimta? Amma a yaƙin musulunci har iya yaƙi da ake da ba a taɓa mata, ba a taɓa yara. To amma a wannan yaƙi ta kace mai Abu Ɗalha su Aisha suna zuwa su ɗebo duwatsu, yufriga tufriganihi fi afwahil qaumi, suna ɗiba suna jefa mutanen. In ta ɗauka ta duk wani kafiri can gale-gale ta kwafsa mai kafin yau ga kawai do wani musulmi ya ɗauke kanshi. Suna in suka gama sake zuwa su ɗebo, sun matarji'a ne ce sai su dawo filin yaƙi, fata'ammala'aniha sai su ƙara cika jakunkunan su na zuba duwatsun. Sun mataji'ani fatufrigani fi afwahil qaumi, su dawo su zuba su a bakin waɗannan kafirai ɗin. Walaqad waqa sayfu min yadi Abi Talha, a wannan ranar takobi ta faɗo a hannun Abu Talha, imma marratayn wa imma thalasa, ko dai sau biyu ko kuma sau uku. Da Abu Talha yana yaƙi akan kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ƙara masa yarda. Babu shakka wannan ga cin fala daga cikin fadail Abu Talha al-Ansari radiyallahu anhu, wa jama'a Allah wa iyyahu fi jannatin na'im. Malace babu manaqib Abdullah bin Salam radiyallahu anhu. Wannan babin zai bayani kuma manƙiba na Abdullahi ibn Salam, Allah ƙara masa yarda. Shi ma ya zo a cikin manaqibul ansar saboda halif ne na ɗaya daga cikin ƙabilun Ansarawa ɗin. Kuma mu kuma ta ba mun karanta a baya cewa Ansara su roƙi manzon Allah duk abin da Allah ya yi na alfarma akan ansar, khulafa'uhum su ma su shigo ciki. Kun tuna wannan karatun ko? To malai ke cewa qala haddathana shi wannan Abdullahi bin Salam ɗin ko suka ce shi ma bai takafifin lami ibn Harith ibn Bani Qainuqa wa hum min zurati Yusuf Siddiq. Aka ce yana daga cikin zuri'ar Annabi Yusuf alaihi salam. Wa kana ismu Abdullah bin Salam fil jahiliya al-Hasin, a jahiliya sunan shi al-Hasin. Fa sammahu annabi sallallahu alaihi wasallam Abdullahi, sai annabi canza mai suna, sa mai suna mene? Abdullahi. Akhrajahu Ibn Majah wa kana min hulafa'i Khazraj min al-ansar, yana ga cin wato suka yi muhalafa da Khazraj cikin Ansarawa. Aslama awwala ma da kala nabi sallallahu alaihi wasallam, farkon shigan manzon Allah Madina shi ma ya musulunta. Sai ya ce wa sai a ci sharhu zalika fi awwal hijra, sharhin haka zai zo a farko farkon hijira zuwa gashi nan dai, Allah sa mu dace. Malaki qala haddathana Abdullah bin Yusuf qala sami'tu Malikan yuhaddithu an Abi Nadar maula Amr bin Ubaidillah an Amir bin Sa'd bin Abi Waqqas an abi qala ma sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqulu li ahadin yamshi ala al-ardi innahu min ahli al-jannati illa li Abdullah bin Salam. Qala wa fihi nazala hadhihi al-aya wa shahida shahid min bani Isra'ila ala mithlihi. Qala la adri qala Malik al-aya aw fi al-hadith. Malam ya samu hadisi ga Abdullah dan Yusuf daga Malik daga Abin Nadar daga Ubaidul Amir ibn Sa'ad ibn Abi Waqqas daga baban shi Sa'ad ibn Abi Waqqas qala shi ma sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqulu li ahadin yamshi al ard, ban taba jin manzon Allah yana faɗan wannan magana ga wani mutum da yake tafiya a bayan ƙasa ba, cewa innahu min ahli janna, cewa yana cikin aljanna, illa li Abdullahi ibn Salam, sai ga Abdullahi dan Salam. Kun banci wani abu? Ma'ana Sa'ad bin Waqqas yake cewa bai ji manzon Allah yana faɗan haka ga wani ba sai ga wa? Abdullahi bin Salam. Wannan kuma za ku ce to akwai iskali kenan. Me iskali da ke ciki? Ina al-asharatul mashhud lahum bil janna, ina na Khadija wanda makanta tarjama ta gobe in Allah ya kai mu. Wanda annabi ce fa bashira bi baitin min qasabin la sakafi wala kaza wala kaza.
Ina maganar Bilal, ina maganar Fatima, ina maganar Hassan da Hussein, ina maganar wayannan abubuwan kenan. To ta yi abin da yake nufi a nan wajen malamai suka yi bayani cewa ko dai kasancewar annabi na yawan faɗin haka a kansa, sai zama wato ƙarin sifa ce a kan shi. Kun gane? In ya zama annabi na faɗin wani ɗan aljanna, wani ɗan aljanna kaza kaza, sai zama siffa ta ƙara kan shi. Me wancan ba a faɗa sama da sau ɗaya ba. Ɗaya kenan. Wasu kuma sun kawo abinci a lokacin da Sadiq ke faɗin wannan maganar, ai a cikin waɗanda annabi yau bishara da aljanna a lokacin ba su da rai, a shekara ta wajen 45 bayan hijira, lokacin duk ashatul mashhudu lahum bil janna sun rasu. Sai zama to yana nufin wanda suke tafiya yanzu a bayan ƙasa, ba banda wa'ancan kenan, yana magana haliyan kenan. To malamai sun kawo ba da iskali shi tabbaci, ko da mai ne ko da sada faɗa ka, to sauran hadisin tabbatar da a kodan suna tafiya a bayan ƙasa, annabi kuma ya ce su menene? Yan aljanna ne. Allah samu dace. Sai yake cewa a ko illa li Abdullah bin Salam qala wa fihi nazala hadhihi al-aya, yake cewa akan shi ne wannan aya ta sauka. Wa shahida shahidi jimali kenan, wa qala mai qala din shine Malik, cewa akan shi ne wannan aya ta sauka da Allah ke to shaida shahidu min bani Isra'ila ala mithlihi, wani mai shaida yi shaida daga cikin banu Isra'ila ala mithlihi, akan irin alqur'ani, yana nufin mithlihi hi at alqur'ani kenan. To mithlul qur'ani shine at-taura. Wato Allah na ba da shaida bayanin cewa shahida shahidun, shahid din da ke wannan aya din shine Abdullahi dan Salam, ya ba da shaida cewa abubuwan nan da Qur'ani zo da su ba wani abu da Qur'ani zo da shi sabo, a'a, abin da Attaura shi ma tana cikin irin wannan ma'anoni da aka ɗauka na tauhidi, kaɗai ta Allah, gazgata gaibu da sauransu, irin shi ne Attaura ta zo da shi, irin shi ne Allah saukar da Annabi Musa. In za ku tuna, ai kafirai dama suna cewa manzan Allah laula utiya mithla ma utiya Musa, laula utiya mithla ma utiya Musa, ko ba kamar shi ƙarshen ayan ba? Wa qalu la utiya mithla ma utiya Musa aw lam yakfuru bima utiya Musa min qabl qalu sihran tadhahara wa qalu inna bi kullin kafiruna. Ko qul fatu bi kitabin min indillahi wa ahda minhu ma attabi' in kuntum sadiqina. Haka ne ko ba haka ba? Dama suna tuhuma cewa me yasa ba a bashi irin abin da aka ba Annabi Musa ba. To shine shi wannan Abdullahi salam, to ai ya ba da shaida akan irin shi ɗaya ne, mishkat ne ke fito da su guda waje ɗaya suke fitowa da abin da aka ba Annabi Musa ɗin. To a tambaya, in haka ne me yasa ba ku gazgata abin da aka ba Annabi Musa ɗin ba? Kuna fahimtar yadda usulun yake? Me yasa ba gazgata abin da aka ba Annabi Musa ɗin ba? Ai an bashi kuma kun ji an bashi, me yasa ba ku ba? To duk aje wannan magana in daga sai kuke fatu bi kitabi min indillahi, ku je ku zo aje Qur'an da a tauran, ku zo don tafi daga wajen Allah, huwa ahada min wanda fi su shari'a. Annabi ya ce ni sai in haƙuran bi attabi, sai in bi wannan littafi din. Wannan muƙabala ce ta yadda an san ba abba kaɗi ba da za ka yi. Ina fatan fahimta. Attabi in kuntum sadiqina. Allah ce fa in lam yastajibu fa'alam annama yattabi'una ahwa. Da sun kasa baka amsa, ka sani son zuciya ce kawai. Da haka duk wanda ya bata bayan bayyana dalilai, son zuciya shi ke bi. Shi sa ko a gidan wuta za a yi baran-baran da shugabanni da talakawan yan wuta, za a yi baran-baran. Me baran-baran din? Su za su ce wa'ina ne suka bata da shi. Bal makaru layla wa nahari ista'muruna an nakfura billahi wa naj'ala lahu andada. Za su ce ai ku ka sa bar makaru laili, ko ka ce kaza, ko ka ce mu kashe fitila, mu tsinka tocila, mu tsinka, mu kashe duk ko kai kaza. Sai ce a'a, haula ladhi agawaina agawainahum kama gawaina tabbarana ilayka ma kanu iyana ya abuduna. Ina fatan fahimci wannan abu. Allah samu dace. To nan da Allah ke cewa shahida shahidu min bani Isra'ila ala mithlihi, wani mai shaida shine shahidin shine Abdullahi ibn Salam, yi shaida akan irin Alqur'ani. Ja kun fahimci wannan abun ko? Ma'ana Malik na so ya kawo mana cewa wannan shaɗin shine Ima Abdullahi dan Salam, kuma shi ma wannan manƙiba ce a gare shi. To sai dai da iskali yake, ita surar Suratul Ahqaf a nan ne ko? Ita surar Makkiya ce. Shi kuma Abdullahi salam mun kanta cewa mene farkon shigo manzon Allah Madina ya musulunta.
To yaya wannan karatun zai balance kenan? Kun gane karatun? Ita sura mecece? Makkiya. Abdulsalam ya musulunta a Madina. To ya kenan? Da aka tattauna ta ƙarƙashin wani suka ce ai dama ana samun sura Makkiya sai a samu aya ɗaya biyu wadda kuma ba Makkiya ba. To irin shi ne faru a wannan wajen. Allah samu dace. Kaga ba shi kali kenan ko? To dan wani katon banzan ya zo sai ya ce ai kaga akwai rikici nan, an ce kaza, an ce kaza, bai bi malamai sun koya mai ba ne. Allah samu dace. Malam sai ke cewa Ahqaf qala la adari qala Malik al aya aw fil hadis. Ni ban sani ba waye Malik ne faɗi wannan ayar ko shi hadisi ne zo da wannan aya. Kun fahimta? La adari, la adari qala Malikun aya aw fil hadisi, ko ta zo a cikin hadisin ne. Kun gani? Ma'ana iyakar hadisin shine cewa innahu min ahli janna illa li Abdullah bin Salam, akai shiru sai Malik ya ƙara ƙarshe, ko a'a har faɗin wa fihi nazala hadhihi aya din dina cikin hadisin ne. Shi sa Malik Imam Bukhari kawo da magana domin akwai saɓani, sai dai ya tabbata a suran cewa ya zo a cikin wannan hadisi din. Ma'ana a Sa'ad ibn Qas yana kawo wannan aya a matsayin istishari cewa wa shaidai shahidin shine Abdullahi dan Salam din. Allah samu dace. Wai kuna nufin lokaci yake na malam? Ka san lokacin kuka mun zuƙo fa. To Allah samu dace. Za mu ja birki dole a sai Allah kai mu gobe sai mu tashi ainihin muka tsaya. Yau tambayoyi ne suka cinye mana lokaci ko? Abin da kai daidai Allah ka ba mu lada, kurakurai Allah ka yafe mana. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا لا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.